Oga Habib, babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Ai ko yau dole ki wanka. Habib da ƙarfi ya ja Hassana ya kai ta toilet ɗin. Hassana cikin sakin ƙara, da yake ita mai katsaniya ce, ta ce, "Tom Oga Habib, tsaya. Allah da kaya nake ma. Ni ma ba sai na cire ba." Habib ko sauraron Hassana bai ba, ya zage zip ɗin doguwar rigar jikinta. A haka aka yi wankan, daga ita sai bra sai pant ɗin jikinta. Hassana ganin wankan ya ƙi ƙarewa, jawo tawul ta yi ta ɗaura tana turo baki ta fito tana cewa, "Duk an bi an wani kalle mutum." Habib dai murmushi kawai ya yi ma Hassana. Hassana na zaune tana shafa lotion ɗin Habib, wayar Habib ta yi ringing. Habib ganin lambar Hajiya Turai sai da gaban shi ya faɗi. Aiko yana ɗagawa Hajiya Turai ta ce, "Habib, ina Hassana?" Habib kallon Hassana ya yi da ke zaune tana shafa. Sannan ya ce, "Mommy, ga ta nan muna tare." Daga can ɓangaren Hajiya Turai ta ce, "Duk abin da kake ka bari, ina son in ga daughter yanzu yanzun nan." Hajiya Turai na faɗin hakan ta kashe wayarta. Tana mai ganin sakarcin Hassanar. Habib ko tashi ya yi ya tada sallah. Yana idarwa ya kalli Hassana ya ce, "Kin yi sallah ne?" Kai Hassana ta ɗaga ma Habib. Habib ko gudun kar Hajiyarsa ta sake kira kashe wayar shi yayi. A cewar shi gobe ya maida mata Hassanar. Habib kwanciya yayi yana tunanin yadda zai yi da mahaifiyar Farida. Hassana ko bayan ta gama shafar ta da ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke jikinta, ta nufo wajen Habib. Don Hassana takan manta sabon da suka yi da Habib kafin ya samu lafiya ne. Habib na kwance Hassana ta zo ta kwanta gefen shi. Habib juyowa yayi yana kallon Hassana. Jawo Hassana yayi kusa da shi ya ce, "Mommy na neman ki. Gashi ni kuma ba zan iya komawa yanzu ba sai dai gobe." "A'a, ni dai ka tashi ka kai ni yanzu." Habib kuma jan Hassana yayi ya ce, "Kwanta mu yi bacci. Da sassafe zan kai ki." Hassana da dama bacci take ji, tana kwanciya bacci ya kwashe ta. Habib kuma gaba ɗaya ya kasa bacci. Ɗan ƙaramin lips ɗin Hassana ya ƙura ma ido. Can dai ya kama lips ɗin yana kissing. Hassana cikin bacci ta ji an riƙe bakinta. Tashi ta yi da sauri za ta zauna. Habib ya yi saurin riƙo ta ya ce, "Sanat, please, ki yarda yau mu zama ɗaya mana." Hassana cikun-cikun ƙwace kanta take, amma ina, abin ya ci tura. A taƙaice, a cikin daren Habib ya maida Hassana cikakkiyar mace. Asubar fari Habib ya tashi ya watsa ruwa, ya yi alwala ya yi sallah. Yana nan zaune har aka kira sallah, sai da gari ya yi haske sannan Habib ya tada Hassana. Da kanshi ya taimaka mata ta kintsa kanta. Hassana na yin sallah ta koma ta kwanta, inda Habib ma ya kwanta rungume da Hassana. Suka koma wani baccin. Kiran wayar Habib ce ta sa Habib ya tashi. Habib na ɗagawa Hajiya Murja ta ce, "Habib, ka zo yanzu don Allah." Hajiya ta faɗi maganar tana kuka. Habib tashi yayi ya shirya, yana cikin shiri Hassana ta tashi tana son yi ma Habib magana ta kasa. Dan ta ji wayar da yayi da Hajiya Murja. Hassana tashi ta yi ta nufi side ɗinta. Tana zuwa da sauri ta shirya ta zauna falo tana jiran Habib. Habib zaune ya iske Hassana a falo. Tashi ta yi ta riƙe hannun Habib tana mai kau da idonta da kallon shi. Dan sosai ta ji tana jin nauyin haɗa ido da Habib ɗin. Habib kallon Hassana yayi ya ce, "Sanat, za ki bi ni ne?" Hassana kai ta ɗaga ma Habib. Habib kama hannun Hassana yayi suka nufi asibitin da aka kwantar da Farida. Habib na riƙe da hannun Hassana suka shiga ɗakin da aka kwantar da Farida. Lokacin Hajiya Murja ba ta nan, ta tafi kiran likita ya duba Farida, ganin yadda take ta aman jini. Habib da Hassana da sauri suka ƙarasa inda Farida take. Habib cikin tausayin Farida ya ce, "Sannu Farida." Farida ko da ta ji muryar Habib kamar a mafarki. Cikin rauni irin na marasa lafiya Farida ta riƙa lalubar Habib.
Hassana ganin hakan da sauri ta riƙo hannun Farida. Farida ko a tunaninta Habib ne ya riƙe mata hannu. Farida cikin dauriya da jarumta ta fara magana kamar haka. Oga Habib, ko da momina ta ce min zaka auren ban yarda ba. Duk da ka faɗa a gabana. Tabbas kai ɗin rabon Hassana ce. Hassana ta kasance mai sa'a a rayuwa. Oga Habib, ina ji a jikina mutuwa zan yi. Son ka shi zai zama sanadin ajalina. Zan sanar da kai abin da baka sani ba a yau. Oga Habib, ni ce na yi silar aurenka da Hassana. Na yi abubuwa da dama don ganin ka zama miji a gare ni. Amma ina, abin bai yiwu ba. Farida shiru ta yi, saboda yadda ta ji numfashinta na fusgar mata. Farida sai da ta share wasu hawaye masu ɗumi da ke zubar mata. Sannan ta dafa gefen zuciyarta ta ci gaba da magana cikin kuka-kuka kamar haka. Oga Habib, ni ce sanadin haukanka. Na yi haka ne ko za ka zama miji a wajena. Amma da yake kai ɗin ba rabona ba ne, sai abin ya faɗa ma Hassana. Maimakon ka riƙa yadda da ni kamar yadda na so, sai ya zamana da Hassana kaɗai kake yadda. Inda tunanina ya bani, in dai ya kasance da ni kaɗai kake yarda, na san kowa zai yi tunanin haɗa ni aure da kai. Tom abin sai ya faɗa a kan Hassana. Nan ma Farida shiru ta yi sannan ta ci gaba da cewa, Oga Habib, duk da Momi ta haɗa aurenka da Hassana ban yi haƙuri ba. Na yi abubuwa da yawa ganin na raba aurenka da Hassana, shi ma bai yiwu ba. Na tura ɓarayi akan su ɗauke Hassana, shi ma bai yiwu ba. Shi ne na yi tunanin fara aiki a Sanat ko zan ja hankalinka. Kukan da ya ƙwace ma Farida ne ya sa ta yi shiru. Sai da ta yi kukanta ta gama sannan ta ci gaba da cewa, na yi ƙoƙari sosai ganin na takura ma Hassana. Farida kuma riƙe hannun Hassana ta yi. Ɗayan kuma ta dafa saitin zuciyarta da take tunanin hannun Habib ne ta ci gaba da cewa, Oga Habib, kai da Hassana ku yafe min don tarin da Farida ke yi ne mai tattare da aman jini. Ya hana ta faɗin abin da take so. Allah sarki Hassana da tausan Farida ya kama ta kuka ta kama. Daidai lokacin kuma Hajiya Murja ta shigo da likita. Wata doguwar ajiyar zuciya Farida ta ja. Daga nan tarin ya lafa. Likitan duba Farida ya yi, sannan ya kalli Hajiya Murja ya ce, Hajiya, Allah ya yi mata rasuwa. Ihu ɗaya Hajiya Murja ta yi ta yanke jiki ta faɗi. Ita kanta Hassana kuka ta fasa. Cikin ruɗewa take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habib rasa yadda zai yi da Hassana ya yi. Ganin ta ruɗe da yawa, ga kuma Hajiya Murja a sume. Habib waya ya ciro ya kira Hajiya Turai. Tana ɗagawa Habib ya sanar da ita mutuwar Farida, yanzu haka suna asibitin. Ai Hajiya Turai bata gama saurara ba ta kashe wayar. Cikin minti 10 Hajiya Turai ta iso asibitin. Tana zuwa lokacin kuma daidai za a tai da gawar Farida gida. Haka aka tafi da gawar Farida gida da Hajiya Murja ke ta rusa kuka tana kiran ta bani ta shiga uku. Wa iyazu billah. Lallai mamaci ana masa azaba da kukan wanda yake da rai. Allah ka kiyaye mu ka sa mu dace. Haka aka yi jana'izar Farida aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai da aka gama komai sannan Habib ya ɗauki Hajiya Turai da Hassana suka koma gidan Hajiya Turai. Hassana da zazzaɓi ke damunta tun a can daurewa kawai take. Suna zuwa ta kwanta kan three-seater falon Hajiya Turai. Habib kallon Hajiya Turai yayi ya ce, Mommy, Sanat fa bata ci komai ba. Hajiya Turai kallon Hassana ta yi ta ce, Daughter, me zaki ci? Mommy, tea. Hajiya Turai Maimuna ta sa ta haɗa ma Hassana tea ta kawo mata. Habib buga ƙafar Hassana yayi kaɗan ya ce, tashi ki sha tea ɗin. Hassana tashi ta yi, dama kuma yunwa take ji. Dan ma ɗazu Habib ya kai ta wani restaurant ta ci abinci. Amsar tea ɗin ta yi a hankali a hankali ta samu ta shanye tea ɗin.
Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, ina son ka yafe ma Farida don ta aikata abubuwa masu girma gare ka. Ban yi niyyar sanar da kai ba, amma zan faɗa maka saboda neman mata yafiya da zan yi." Habib kallon Hajiya Turai yayi ya ce, "Mommy, duk abin da kike son sanar da ni, Farida ta sanar da ni da kanta. Shi ne ma maganar da ta ƙarshe. Tabbas lokacin da take sanar da ni abin da ta yi min, raina ya ɓace sosai. Amma kuma bayan mutuwarta, sai na ji tausayinta. Na yafe mata Mommy, Allah ya yafe mana baki ɗaya." "Amin," Hajiya Turai ta ce. Hajiya Turai tashi ta yi ta nufi ciki ta watsa ruwa. Habib ko na ganin Hajiya Turai ta tashi, ya bubbuge Hassana ya ce, "Sanat, tashi mu tafi kafin Mommy ta zo please." Hassana kafaɗa ta make ma Habib ta ce, "Na ƙi ɗin." Habib tada Hassana ya yi zaune ya ce, "Sanat, don Allah kin san tun jiya Mommy ta so in dawo da ke. Tom yanzu idan ta fito ta ganki, Allah na san ba za ta bari mu tafi ba." Hassana kwanciya ta yi kan kafaɗar Habib ta ce, "Ni kam yau ba zan bi ka ba." Habib da ke jin tsoron kar Hajiya Turai ta fito, tashi yayi yana tada Hassana ya ce, "Sanat, ki tashi mana, kar Mommy ta zo." Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Ni fa ba zan bi ka ba." Habib dafe kai yayi ya ce, "Sanat, ki zo mu je. Ina son mu yi maganar tafiyar ki garinku ne." Hassana cikin jin daɗi ta kalli Habib ta ce, "Allah da gaske kake?" Kai Habib ya ɗaga ma Hassana. Hassana tashi tai suka tafi. Bayan su Hassana sun tafi ne Hajiya Turai ta fito falon tambayar Habib shi me zai ci. Amma abin mamaki, Hajiya Turai bata ga kowa ba. Dariya ta yi ta ce, "Allah sarki Habib, wai guduwa ka yi da matar taka ba sallama? In ban da abinka, ai tunda na ga Hassana ta kware min baya na haƙura. Allah ya ba ku zaman lafiya." Hajiya Turai kiran Habib ta yi a waya. Yana ɗagawa ta ce, "Habib, tafiya kuma babu sallama?" Habib daga can sosa kai yayi ya ce, "Mommy, na zaci kin kwanta ne. Shi ne wai kar in tada ki." Hajiya Turai dai dariya kawai ta yi ta kashe wayarta. Habib sai da suka biya ta Alheri suya, ya sai masu gasassar kaza sannan suka tafi gida. Suna zuwa Habib ya kamo hannun Hassana ya ce, "Zo ki wanka, mu yi bacci da wuri. Yau kin gaji da yawa." "Ni ban gaji ba, zan yi da kaina ma," cewar Hassana. Habib hannun Hassana ya kamo ya ce, "Haba 'yan mata na, zan hutashe ki ne, ba zan kalli komai ba." Habib haka ya shigar da Hassana toilet ɗin ya taya ta ta yi wankan. Tun tana noƙewa har ta haƙura, Habib ya jajjagula ta, a haka dai aka yi wankan aka gama. Hassana na fitowa ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, sai da safe." Hassana ta juya ta nufi side ɗinta. Habib bai tanka ma Hassana ba. Rabuwa ya yi da ita. Sai da ya yi sallar isha'i ya gama duk abin da zai yi, sannan ya nufi side ɗin Hassana. Hassana ko lokacin har ta kwanta ta fara bacci. Habib bai tada Hassana ba, gefenta ya je ya kwanta ya rungumo ta ta gefe, gudun kar ta farka. Hassana ko sai asuba da Habib ya tada ta yin sallah sannan ta san ɗakinta ya kwana. Kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, yaushe ka shigo? Kina can kina bacci." Habib ya ba Hassana amsa. Hassana ko bayan ta yi sallah ba tare da Habib ya sani ba, ta fita ta shiga kicin ta dama mai kunun gyaɗa. Lokacin da Hassana ta shiga bedroom ɗinta, bata iske Habib ba. Wanka ta shiga. Tana fitowa ta zauna ta yi shafa. Yau Hassana har da su shafa powder da lipstick. Sannan ta ɗauko cikin atamfofin da Hajiya Turai ta ɗinka mata ta sa wata. Ta ɗau Arabian perfumes ta feshe jikinta da shi. Hassana na fitowa da kwaf ɗin kunun Habib, ta ci karo da Habib ya fito. Kallon kallo aka tsaya yi. Habib rungumo Hassana ya yi, ya haɗa bakinsa da nata yana tsotsa. Sannan ya raɗa mata cikin kunnenta a hankali ya ce, "Na yi missing sweet lips ɗinki."
Anya ko zan iya fita? Hassana murmushi ta yi ta ce, "Uhum. Oga Habib, ina za ka da wuri haka?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.